Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A yayin da malaman addinin musulunci suke ci gaba da yin raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya a game da maganar da suka yi na cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku wani zazzafan raddi na ilimi wanda a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya ƙara turawa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi akan neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan karatu takensa shine kafirta neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da asali a cikin addinin musulunci, wanda shehin malamin ya yi ƙoƙari ya kawo hujjoji sosai a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda yake nuna ba a kafirta wanda ya nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hasali ma neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya abu ne halak, inda insha Allah za a ƙara jin wannan karatu wanda ya ma fi karatukan da ya yi a baya, wannan ya fi wa'ancan ma fitar da hujjoji. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, muna so mu takaitaccen karatu da ke ɗauke da unwanin da ke ɗauke da topic ɗin shirkantar da neman taimako wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da asali a cikin addini. Ma'ana wani ya nemi taimakon Annabi, kamar a Hausance ce ya Rasulallah ka taimaka mana, ka kawo mana agaji. Yana cikin damuwa ya ce ya Rasulallahi ka kawo mini agaji, ko kuma ya ce ya Allah ka yaye mini damuwan da nake ciki, ka kawo mini agaji saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fuskokin guda biyu dukansu hukunta musu cewa shirka ne ko kafirci ne bai da asali a cikin addini. Abin da ake nufi da asali a cikin addini shine ya zama akwai hujja mai ansa sunan hujja a addini da za ta tabbatar da abu. Duk abin da aka ce bai da asali a cikin addini, ma'ana a cikin hujjojin da musulmai suke kafa hujja da shi su tabbatar da abu a cikin addini babu ko ɗaya a kai, babu shi. To hakanan cewa a nemi taimako wajen Annabi shirka ne, ko wanda ya aikata haka mushriki ne, ko kafirci ne, wanda ya aikata haka kafiri ne, bai da asali a cikin addini. Tun daga Alƙur'ani zuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ijma'in malaman musulunci, babu aya da ta cika sifofi da sharaɗoɗin hujja da ake kafa hujja da ita, domin ba duk abin da ya zo a Alƙur'ani ake iya kafa hujja da shi akan komai ba, domin akwai aya da take da ma'anoni da yawa wanda aka yi saɓani wajen fassara ta. So irin waɗannan ayoyin ba za ka zo ka kafa hujja da ita akan wani abu da kake so ka kafa hujja ba, saboda wanda kake magana da shi bai yadda da fahimtar da kai ma ayar ba, bai yadda da fuskar da ka ɗauka a ayar ba. Ayan Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da za a kafa hujja da su a wajen tabbatar da abu suna da sharaɗoɗi da sifofi guda huɗu da malaman musulunci suka tabbatar. Kaman al'imamu Tilmisani a cikin littafinsa Miftahul Wusul ila Ilmin Usul da sauran littattafan usul mabambanta sun ce kafa hujja a musulunci da aya ko hadisi dalil naqli dole sai ya haɗa sharaɗoɗi guda huɗu. Idan aka rasa ɗaya daga cikinsu, wannan abun ba hujja ba ne, ba asali ba ne wanda za a dogara da shi. Sharaɗi na farko shine inganci da tabbata. Idan ayan ƙur'ani ne, ya tabbata cewa ƙur'ani ne, ƙur'ani kuma ga nan mun san shi daga farkon Fatiha zuwa Nasi. Idan hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata hadisi ne kuma ya inganta. Wannan shine sharaɗin farko.
Akan duk wani abu da za a kafa hujja da shi ya tabbata cewa ƙur'ani ne ko hadisi ne ingantacce. Idan aka rasa wannan sharaɗin, ba hujja ba ce. Kai za ka iya natsuwa da ita ka riƙe, amma ba hujja ba ce da za ka yi ilzaminta ka wajabta ma ɗan uwanka musulmi ya karɓa a wajenka. Wannan sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, wannan hujjar da za ka kafa, aya ko hadisi, ya zama tana da wuduhud dilala, muttadihad dilala kamar yadda suke cewa. Ma'anan wuduhud dilala, ya zama cewa dukkanin mai son gaskiya musulmi a sanda ya kalli wannan hujjar naka zai ga abin da kake so ka tabbatar ƙarara, ta yadda baya da wani baki ko wani harshen da zai rusa hujjar naka ta ɓangaren nuni akan abin da kake so ka tabbatar da. Misali, kamar wanda zai samu wani abin sha ya ce masa haramun ne a sha shi saboda yana sa maye, sai ya ɗauko hadisin kullu muskirin khamr, duk wani abu da yake sa maye giya ne, wa kullu khamrin haramun. Ya ɗauko hadisai da suke magana akan duk abin da yake sa maye haramun ne. To in dai ka duba su ka tabbatar ma wannan abin shan yana sa maye, to baka da daman ka ce baka karɓi wannan abun ba, ko wannan dalilin baya ba da wannan ma'ana. Sharaɗi na biyu, ya zama akwai wuduhud dilala. Wannan wuduhud dilala ko dai ya zama babin qat'iyyud dilala ko kuma ya zama sarihud dilala. Qat'iyyud dilala ya zama wannan nassin, wannan hujjan da aka kafa ya tabbata bai da wani ma'ana sai abin da kake so ka tabbatar, ma'ana ɗaya tal yake da shi. Sarihud dilala kuma ya zama yana da ma'anoni da yawa, sai dai abin da kake so ka tabbatar shine zahiri, wanda ba za a kauce masa ba sai babin tawili. Wannan sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, wannan hujjan ya kasance ba a yi naskhunta ba, ta zama muhkama ce, ya tabbata cewa ba mansukhiya ba ce. A sanda ka kafa hujja da hadisi tabbatacce ingantacce ko ayan alƙur'ani, kuma ya zama yana nuni akan abin da kake so ka tabbatar a fili, sai dai ya zama cewa akwai wani dalilin da ke nuna mansuhi ne, to shi ma ya tashi a hujja, ba zai inganta a kafa hujja da shi ba. Sai sharaɗi na huɗu shine ya zama assalamatu min al-awarid, ko kuma an yakuna rajihan ala kulli ma yu'aridu, ya'ani ya kasance yana da rinjaye akan duk wani dalili da zai yi karo da shi, ko dai ya zama babu wani dalili a addini da ke karo da shi. Hujjan nan da ka kafa hadisin annabi ne, ya zama babu wani hadisi da yake karo da shi, babu wata aya da take karo da shi. Idan an samu abin da yake karo da shi din, ya zama ya fi shi ƙarfi, ya fi shi rinjaye. To duk wani abu da ake so a tabbatar a addini ya zama baya da wata hujja da ta haɗa waɗannan sharaɗoɗin guda huɗu, za a ce da shi baya da asali. Wannan koda a matsaloli na fiƙihu ne, ballantana a matsaloli na aƙida da tauhidi wanda sharaɗoɗinsa sun fi kauri, musamman a wajen asha'ira, Ahlus sunna wal jama'a. Misali, a wajen asha'ira duk wani dalil naqli da za a kafa hujja da shi dole ya zama qat'i subuti wa dilala. Ba a kafa hujja da khabarul ahad a wurin asha'ira a mas'aloli na tauhidi. Ba a kafa hujja da wato har hadisi mutawatiri ko ayan qur'ani idan ya zama tana da ma'anoni daban-daban, ba qat'iyatu dilala ba ne. Walakin akwai musulmai da yawa, musamman wayanda muke da niza'a da su yanzu, ba suna kafa hujja a tauhidi da khabarul ahad, kuma suna kafa hujja da zanniyud dilala. Amma waɗannan sharuɗin guda huɗu da muka faɗa babu saɓani a kansu. Duk wani abu da za a kafa hujja da shi a addini, dalil naqli sai ya haɗa waɗannan guda huɗu. To wannan da'awar na cewa neman taimako wajen annabi sallallahu alaihi wasallama a shirka ne ko kafirci ne, ba ta da wani dalili ƙwara ɗaya da ya haɗa waɗannan sharaɗunan. Wannan a ƙarƙashin haka ne muka ce ba ta da asali. A karatun da ya gabata mun lissafo hujjoji da dalilan da shi Ibn Abdul Wahhab ya dogara da su Ayoyin Alƙur'ani guda huɗu da hadisi guda ɗaya. Ayoyin duka babu wata aya wadda take qat'iyatu dilala akan cewa ma'ananta neman hujja, neman taimako wajen annabi ko wajen wani Allah kafirci ne, shirka ne, babu ta. Ayar farko daga ciki Allah na cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Wannan ita ce ayar farko wanda a wancan karatun mun yi wani abu mai kama da tahaddi cewa su masu wannan aƙidan suna cewa sai da fahimtar salaf suke kafa hujja game da ayan Alƙur'ani da hadisi. To muka yi tahaddin cewa muna buƙatan wani daga cikin malaman salaf waɗanda suka rayu alƙurunul mufaddala wanda ya ce wala tad'u min dunillahi ma'anansa kada ku nemi taimakon wani Allah, wanda kuma har yanzu ba mu samu wanda ya faɗi ba. Ya kawo wani ya ce ya zo a littafi kaza da isnadi kaza ko kaza, Qatada ko Allah ko kafin nan ma jil ɗin su Abdullahi ibn Abbas ko makamantansu har zuwa waɗanda suka biyo bayan su tabi'ai, waɗanda malaman tafsiri suke naƙalto ma'anansu, maganganunsu ake ɗaukan su a matsayin maganganun salaf wajen fassara Alƙur'ani. Mutum ɗaya wanda aka rawaito masa haka da isnadi ingantacce babu. Cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk ma'anansa kada ka nemi taimakon wani Allah. Hakanan wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu, cewa ma'anan yad'u neman taimakon Allah fahimta ce ta Ibn Abdul Wahhab wanda baya da magabaci a kansa. Sannan sauran ayoyi biyu, fabtagu inda Allahi rizqa da amman yujibul mutarra, dukansu ba suna magana akan maudu'in da muke kai ba ne. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. Neman arziki a kansa ake magana, ka nemi Allah ya maka arziki, ba kada ka nemi taimako a wajen Allah ba. Wannan daban, wancan daban. Idan ka ce fabtagu inda Allahi rizqa ma'anansa ku nemi taimakon Allah ne, neman taimako wajen wani Allah kafirci ne ko shirka, to kayi ta'amimul al-khas, wanda kuma wannan ta'amimin fahimtar ka ne, ba wani nassi ka dogara da shi kai masa haka ba, kuma baka da magabaci a kansa. Haka nan amman yujibul mutarra iza da'ahu, ka zo ka fassara wannan da cewa ma'anansa neman taimakon wajen wani Allah kafirci ne ko shirka, shi ma baka da nassin da zaka dogara da shi wajen wannan fassara, sai dai ka ce kai abin da ka gane kenan. Shi kuma hadisin da wato ya kafa hujja da shi Ibn Abdul Wahhab, na cewa wasu sahabbai sun ce za su je su nemi taimakon manzan Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da su la yustaghasu bi wa inna ma yustaghasu billahi. Hadisi ne wanda yana da matsala a isnadinsa, ba cikakken hadisi ingantacce ba ne. Su almajiran Ibn Abdul Wahhab din suna cewa wai kafa hujja da hadisin yana koma ma ma'anan ayoyin da suka gabata ne, ma'ana ba shi ne asalin hujjan ba, kamar an yi isti'inasi da shi ne. Waɗannan ayoyin su ne asali suke tabbatar da wannan abun, saboda wannan hadisin yana da ma'ana irin nasu, shi yasa aka kawo shi. So kuma mun yi ishara akan cewa waɗannan ayoyin a wajen Ibn Abdul Wahhab kaɗai suke ba da wannan ma'ana, a wajen Ibn Abdul Wahhab kaɗai suke ba da wannan ma'ana, amma wannan hadisin baya ba da wannan a wajensa kaɗai, amma wajen waninsa ba sa ba da wannan ma'ana in ba wurinsa ba. So abin mamaki, waɗannan ayoyin dukansu ba su da wuduhud dilala, ba su da wuduhud dilala. Domin da suna da wuduhud dilala, da dukkanin musulmi wanda yake iya duba dalili idan ya kalle su da ya fahimci abin da Ibn Abdul Wahhab ya fahimce su da shi. Shi kaɗai ke da wannan fahimtar, wanda mai neman gaskiya da yawa wanda yake iya fahimtar nassin addini, yake iya fahimtar nassin larabci, in ya karanta waɗannan ayoyin ba zai fahimci wannan abin da ya fahimta ba. Wannan kenan sharaɗin wuduhud dilala babu, domin da ma da wuduhud dilalan da an samu magabata da yawa sun yi irin fassarar da Ibn Abdul Wahhab ya yi. Sannan shi kuma game da wannan hadisin, hadisi ne wanda yake da matsala, sannan yana da abubuwan da suke mu'arada da shi, wanda in ba su fi shi ƙarfi ba, ba su kasa shi ƙarfi ba.
Game da ayoyin da hadisan gabaki ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, misali muna da inda ake neman taimakon Annabi Musa, fastaghasahu allazi
من شيعته.
Fastaghasahu allazi huwa
فاستغاث الذي من شيعته على
Fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi, fastaghasahu allazi min shi'atihi.
على الذي من عدوه.
Ma'ana ga wani ya nemi taimakon Annabi Musa, Alƙur'ani kuma ya rawaito mana hakan, kuma bai Annabi Musa ba a hakaito mana ya yi inkarin hakan ba, ya ce ka a nemi taimakonsa, kuma ba mu da wani nassi a Ƙur'ani da ya ce kada a nemi taimakon wani Allah. Yani wannan ko da a ce wayannan ayoyin suna ba da ma'anar kar a nemi taimakon wani Allah, wannan yana mu'aradansa, dole ka zo kai mana tawfiki a tsakaninsu. Hakanan wannan hadisin da shi Ibn Abdul Wahhab ya kafa hujja da shi a cikin nafsin littafi, shi Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, At-Tabarani ya rawaito wani hadisi wanda hadisi ne mashhuri, yana da alfaz mabambanta. Hadisin Ma'iz ibn Malik wanda ya fada ma laifin zina, ya kawo kansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya yi zina, a tsayar masa da hukuncin Allah. Hadisin kusan duk mun san kissarsa. A lafazin da At-Tabarani ya rawaito da shi, a lokacin da Annabi ya ce a je a jefe shi, aka je aka fara jifansa, ya ji zaɓin jifan ya fara ihu. Sai At-Tabarani yake rawaito cewa a lokacin nan ana jifansa wa huwa yastaghithu bi rasulillah, wa huwa yastaghithu bi rasulillah, haka lafazin, ana jifansa yana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin daga mun duba Al-Mu'jamul Kabir na At-Tabarani za mu same shi da namba 531 a juz'i na 22, ɗaba'an maktaban Ibn Taymiyyah, wanda maktabar tana nan Kahira, ɗaba'a maktaba na Ibn Taymiyyah shine nashir ɗin littafin, mujalladi na 22. Idan muka koma ma littafin za mu gani a shafi na 202. Idan ma wani bugu ne daban, hadisi na 531. Idan ma ya kasance duk baka samu wannan ba, akwai babi mai suna manismuhu a Hauza al-Ansari, ko kuma manismuhu Huzai. A cikin wannan shine wannan hadisin mai lamba 531, wa huwa yastaghisu bi rasulillah. Izan a cikin nafsin littafi ga hadisi la yustaghasu bi, ga hadisi wa huwa yastaghisu bi rasulillah. Ba za ka ce wa huwa yastaghisu bi rasulillah ba sanda annabi yake da rai ana iya neman taimako wajensa. To shi kuma wannan hadisin la yustaghasu bi din, shi ma ya annabi yana da rai aka zo neman taimako wajensa ya ce la yustaghasu bi. Izan ka ce wai sanda annabi ke da rai za a nemi taimakonsa, sanda baya da rai ba za a nemi taimakonsa ba, to hujjar da ka kafa da shi yana nuna ba za a nemi taimako a wajensa ba sanda yake da ran. Sannan kuma ga wani wa huwa yastaghisu bi rasulillah. Bayan an gama jefe wannan bawan Allah har Allah ya karɓi ransa, aka je aka ba annabi abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bacin rai yake ta faɗa, da a ce an zo wajensa aka sanar da shi yana kuka yana neman taimakonsa, da ya taimake shi, da bai bari an kashe shin ba. Annabi ya yi takririn hakan, bai inkarin hakan ba. So wannan hadisin in dai ba wai bai inganta ba ne ko hadisi ne maudu'i, mumkin malaman hadisin da yawa suna sauraron mu, in maudu'i ne su bayyana mana cewa maudu'i ne, ko kuma da'ifi ne sai su bayyana mana cewa da'ifi ne, sai mu ga da rauninsa da raunin wancan wanda ya kafa hujja da shi wanda ya fi. Duk hujjojin da malam ya kafa da su, Malam Ibn Abdul Wahab, ba su cika sharaɗoɗi guda huɗu ba. Su dai ayoyi ba wuduhud dilala, kuma sannan akwai dalilan da suke mu'aradar su. Sannan shi kuma wannan hadisin yana da matsalan inganci, sannan shi ma yana da abubuwan da suke mu'aradarsa. Saboda haka kafirta neman taimakon annabi ko shirkantar da neman taimakon annabi wata aƙida ce da ba ta da asali a cikin addini. Za a iya cewa yin hakan ba za a yi ba, za a iya cewa yin hakan makruhi ne, an yi tsawo ne a ce masa haramu. Ka ce annabi ya maka kai tsaye abin da Allah kaɗai ke yi, ƙarshen hukuncin da za a iya basa a ce masa haramu ko kuma makruhi. Amma ba zai taɓa zama kafirci da shirka ba sai ya haɗu da aƙidan cewa annabi Allah ne, kuma ba mu da wani musulmin da ya itikadin cewa annabi Allah.
Ba taɓa samu a tarihi ba, ko ba za a taɓa samu ba insha Allah. Ba mu da musulmi ɗaya da yake kallon annabi a Allah. Saboda haka dan ya ce annabi ya taimaka masa ko ya kawo masa agaji ko ya masa abin da Allah kaɗai yake yi, za a ce masa ya yi kuskure ya daina, za a iya ce masa ya aikata haramun kada ya haka, walakin a ce masa ya aikata kafirci ko ya aikata shirka ba ya da asali a cikin addini. Shi Ibnu Abdul Wahhab kusan wannan ita ce shubahar babba wadda ta motsa shi akan duk abin da ya aikata, ko ya katan musulmai da ya yi a matsayin yana kallon sa a mushrikai kafirai. Shirkan da kafircin ba wani abu ba ne face neman taimako wajen annabi da waliyai. Akan wannan ne ya yi yaƙin duk da ya yi, ya yi duk abin da ya yi, kuma duk rigingimun da ake da shi da salafawa ko wahabiyawan da suke kallon musulmai a kafirai ko mushrikai, yana koma ma neman taimakon annabi ne da waliyan Allah. To wannan aƙidar, yani wanda ya karanta ilmomin musulunci, ya shiga ya karanta niƙash da yawa, ya san sharaɗoɗin da ake buƙata wajen dalili. Dan Allah ya duba waɗannan sharaɗoɗin da kyau, tunda addinin Allah yake ma, ya duba waɗannan hujjojin na Ibn Abdul Wahhab da ma wasu hujjojin da almajiransa suka ƙara in sun ƙara, amma ni ban ga wata hujjar da ta kai a faɗi ta ba. Dan Allah sun cika waɗannan sharaɗoɗin? In dai ba su cika ba, to in dai Allah yake ma yana da kyau ya muraja'a. Shi ba zai nemi taimako wajen annabi ba, amma kada ya ce neman taimako wajen annabi shirka ne ko kafirci. Zai iya cewa a ce annabi ya yi kai tsaye kuskure ne, amma ya ce kafirci ne ko shirka baya da asali a cikin addini. Wannan karken abin da muke so mu yi kenan. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, karatu kenan mai taken kafirta ne masu neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da asali a addinin Musulunci, wanda aka ji wannan karatu daga Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, wanda aka tura shi zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Sa'idu Mai Kwano da su Baffa Hotoro da ma duk sauran waɗanda suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wannan matsala da ya bijiro da ita, wanda in Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantar fata faɗakantarwa ga al'ummar su musulmi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guce mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku wa'annan karatuttuka daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.